Wa alaikum salam, kuna tare da Mubarak Sha'ibu Lamba, amma ina Kano State under Bichi Local Government. An haife ni a garin Lamba 1998. Na yi makarantar primary a garin Lamba, sannan kuma na yi secondary school a garin Ciromawa Tudun Wulli. Ba inda aka haife ni ba kenan. Daga inda aka haife ni dai bai wuce kilomita 2 ba zuwa inda aka nemi makarantar secondary school. Na gama a 2015. Eh, gaskiya a baya na haɗa abubuwa da yawa, kamar na tafiya a ƙasa, mashin haka mai taya uku, da kuma abu daidai kamar keke haka na wuta. To kuma daga baya sai nake gani ake mai shawarar haɗa keke napep, sai na kuma keke napep da mota gaskiya san ba sun yi min kaɗan ni a ɓangare na, kamar ni sun gaskiya ina haɗa su kan ba za su san ba. Shi ne ban sha'awa haɗa helicopter. Na fara haɗa ƙanana da yawa, na haɗa ƙanana wajen guda biyar a baya. To amma wasu lokacin ban san wani ilimi akan shi ba. Daga baya su dai ba su tashi ba wannan, amma dai daga baya Allah ya sa ni tunanin haɗa wannan yanzu. Da dama ina jin waƙa, alan waƙa domin Allah gaskiya. Sai ce mun samu shekara kaza da yancin kai, mun samu kaza, ba mu haɗa kaza, ba mu da kaza, ba mu da jirgin yawo, sai dai wasu ƴan ƙasa siya, mu ƴan ƙasa ba mu da makarantar kanmu. Sannan muna complain da yawa akan ba mu da abubuwa da yawa, kuma sai a waje. Gaskiya dai yawanci yawan jin an abubuwa irin na tunziri haka suka sa na haɗa wannan abin domin Allah. Kamar in ji waƙa ko in ji mana yayi waƙa akan ya ciki ƙasa ta akan ba ta da kaza, to shine ya bani ƙarfin gwiwa tunanin yadda zan yi haka. Tunda ni ina ma abocin hawa intanet ne gaskiya, ina hawa sama sosai a waya. Sai nake ganin jirgi kamar zan iya kuma inda da kayan aiki ni a yanda nake ji domin Allah bai taɓa tunanin zan kasa yin wani abu ba gaba ɗaya. Tunda yanzu ina da tunani da yawa akan shi sosai. Misali na kalla na ga duka haɗa ina kai nawa suke, sai kuma na gwada farko ma ba wannan injin ba ne akan shi. Na samu injin can ne da na haɗa injin can a jikinsa, kuma sai na ga ya nauyi da yawa, sai na buɗe ciki da kwashe kayan ciki duka, yayi zama ana tashi da igiya kenan, ka gane? To ana tashi da igiya, to kuma na ga gudun sai yana ƙurewa, an na tada shi fanka sai gudun ya ƙure gaba ɗaya. Sai na tunanin to in na sa mashin inji mai kala kaza, tunda duk a mashina mu na Najeriya ƙasa ƙasa dai wanda za mu ji daɗin gyarawa, gaskiya babu sama da CD, babu sama da CD mu a wajen mu, saboda muna da kana kawo shi, sannan mai ƙarfi ne, sannan giya biyar ne, ba kamar can ba giya huɗu. Yawwa, kuma na haɗa shi ne da yaƙini zai tashi, saboda yin haɗa na haɗa da farko ban haɗa fanka a da ba haka yake ba jirgin gaba ɗaya a da. Sai asali ma kuloci ana yin shi a da, kuloci ana yin shi. Daga baya na sa wannan injin, kuma na bincike na gano ya yake tashi ma tukunna, me yake sa ya tashi, sannan na haɗa shi. Eh, na sa abubuwa da yawa. Akwai misali injin ko kwalai da yake zaune, za ku ga ta akai abu ya juya sama. Na amfani da wani abu kusan na siyari na mota haka, siyari ɗin mota wanda in ka juya haka zai juya sama. Kaga tana an samar da fanka ya juya farko kenan, kuma da abin da ke tashi helicopter fanka. Amma bayan fanka akwai wani abu da ake kira, sunan shi ne da turanci nake mantawa. Shi wannan abin da kamar haka misali, duk gudun fanka da ta a haka, idan za ta kwana gudu a haka misali, to ba zai daga ba. Amma asali in kai haka ta baya ma injin ta dan babu a ta da shi mai baya tana buɗe, an ta kifa haka kamar haka, shafa ɗin ta zama kamar angle kenan. To na da tabbaci, sau ina bincika da kyau, ina gani a turanci in karanta wani in gane wani, ina tabbaci in haɗa wannan tun injin mai ƙarfi ne fiye da na da. Kuma domin Allah mun gwada a nan, mun ga yunƙuri, an yi adda, an yi ihu akan abu kamar yayi, kuma ƙarshe fanka dai aka wannan ɗin shi. To kaji. Eh, gaskiya asali ni dama ni ga waya ne gaskiya, amma dai a wayan ma ba kamar kowa ba, saboda misali yanzu wannan flash ga tana harba flash nan, ita kanta ne haɗa da kaina. Sannan kuma wannan abun lambobin da haɗa, ko wani abu da ake cewa pattern security ne na irin na mota, tama. Shi in ka sa a mota za ta tashi minti 2 ta mutu, in mutum ba shi tashi ba shi ba kenan, an ba shi ba ne. Sannan na gano kayan, har nake gane cewa na danna lamba ɗaya za ta ba lamba biyu, ta ba wannan haka dai, yanda ka san waya da yanda security waya yake, wannan gaskiya haka yake. Wannan dai aiki na ne dama ina yi a gida ko waje daban, ina yi a daban, ina lab ɗina daban. Na yi abubuwa dai irin wannan abubuwan, to shine ban dama. Kuma wannan abin da ne pattern na fin ɗin nan, in daga wayan ka gaskiya haka yake. Ina da ja dan ka zo baka saka buɗe abin nan ba tare da ka bi wannan doka ba. Kuma Allah na sa su guda 10 ko 20, gaskiya ya kasa su. Tsakanin ga Allah yana da yaƙini akan haka.
To, aƙalla ba a ƙasar ba ka ɗauki adadin wani lokaci daga fara ƙera shi zuwa yanzu kafin ka iya ƙera shi zuwa wannan lokaci?
Gaskiya na ke shekara 3. Tunda ba zan manta ba, farkon da na so mu haɗa shi ma a gida, na so mu haɗa shi cikin gidana. Na fara haɗa ni so ne kan haɗa shi ma ba kowa ya gaishe ba gaskiya, dan dai ba ni zan yi, dole ya an fito da ni can gidana na kai shi. Da asali ya bana mai walla a jikin shi, ina yi kilif ne kamar haka, ga kilif za ka nan, nan ma kilif, in kilif sai in ɗaure kawai. Da kuma ƙarshe na ga dole sai da walla gaba ɗaya, bayan za a yi ba kilif, ba walla. Shi ne ban dama fito da shi waje, da na fito da shi waje kowa yake fitowa yadda na yanke ma ƙafafuwan shi duka. Sannan na samu wannan shago na yan uwana na sashi a cikinsa.
Eh, menene fatan ka kan wannan abu da ka?
Fatan da nake, Allah ya sa jama'a da dama su amfana da shi, kuma ya zama da cewa A kaina an samu hanyoyin da aka samu sauƙin yin shi, ko da wani ya kalla isa bana koyi wani biya ko ma rufe shi gaba ɗaya, ina so wani ya kalla ma ya sha'awa ya haɗa wanda ya fi wannan ma ba haka nake so, saboda ci gaba ne a ce a ƙasar ka kayi abin da zai amfane ka da wasu kuma ci gaba ne ba kaɗan ba, jirgi ba abun wasa ba ne gaskiya. Za ku gani da kanku, za ku duba idan kuka yi haka za ku ga na danna A, ga ba, ga wata ba ɗin kuma sannan ga A. Kaga bai buɗe wuta ba, to sai na yi sauri dole, saboda an yi shi in baka yi sauri ba zai sauka cikin wutar, zai sauka kamar waya. Yau sannan na tashi zan danna haka, kun ga bai tashi ba. To akwai wani fishin da aka yi mashi wanda idan ba ta ya sauka gaba ɗaya za a danna shi ya tashi.